Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su kai tsaye. Sai dai ku ji yadda ƙungiyar CEDEAO ECOWAS ta kori Ouhoumoudou da kuma wasu mambobin ƙasar ta jamhuriyar Nijar da suke cikin ƙungiyar nata. Haka zalika dai kuma za dai ku ji yadda ƙasar ta Rasha ta kafa jakadancinta a ƙasar ta Burkina Faso. Sannan kuma da za dai ƙara jin yadda ƙasar ta jamhuriyar Nijar da ƙasar ta Togo suka sake kulla wata yarjejeniya, duk da dai Togon tana nan a cikin ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma wato ECOWAS, amma hakan bai sa ta juya wa jamhuriyar Nijar baya da kuma cin zarafin al'ummar Nijar ba. Sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da kuma bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin masu sauraro, kun yi farin ciki da kuka ji cewa an kori Umaru daga cikin ƙungiyar ECOWAS da kuma wasu mambobin jamhuriyar Nijar, ko kuma a'a, ba ku yi farin ciki da haka ba? Da dai za dai mu so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin a ƙarƙashin wannan rahoto. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahotannin.
Moi, je reste optimiste parce que la batterie de sanctions qui a été prononcée par la CEDEAO et l'UMOA.
Salamu alaikum 'yan uwa 'yan Nijar. To wannan ba Allah shine Ouhoumoudou. Yawwa, sai dai yawo shine aka bawo da labari, sai dai yawo ta kore su. Wannan shawara da ta yi ta ƙarshe. Eh, ta kore su, ta ce su je su ba su wuri. Korar karnuka ta musu. Yawwa, ta ce su je su ba su wuri. Yanzu gwamnatin wannan, me yake da suna, gwamnatin soja shine mai ci, kuma shi gwamnatin sai da sun amince da shi. Saboda haka su san inda dare ya musu. Aka ce su tattare nasu nasu otal inda suke cikin ma an kore su daga cikin otal ɗin. Labari ya same mu.
Uwata, abin kunya, abin dariya. Sai da yawo ta kwashi kayan kunya da su Hudumudu yake kowa ne ke ji wani suna dama. Wai Hudumudu ba Premier Minister ɗin Nijar bane ba? Da yake Premier Minister ɗin Nijar da matsayin shi na Nijar yake cikin CEDEAO, me ya ma Nijar? Abin da ya ma Nijar, mu 'yan ƙasa muka zama butulu, ba mu gode ba muke faɗi. A huto a gaya mana me yawa Nijar. President na Nijar da suka wa Nijar amfani, mu mutanen Nijar muka zama butulu muke faɗi. Muke cewa ba su yi ba wa'innan da muka ce ban masu. A gaya mana me suka wa Nijar muka musu ƙarya. Baba Tanja dai ba a sani ba, Bare Mai Nasara dai ba a sani ba, General Imu. Duk wanda ya abin kirki Allah bai ya rihe shi, sai ya gwada shi. Duk wanda ya abin banza Allah sai ya tona shi. Alƙawali ne na Allah, saboda su Allah bai ya tada alƙawalin shi. To mu 'yan Nijar yanka ɗaya ne, in mun yi magana mun yi ta saboda Allah, muna bin Allah. Mun bi Allah, mun bi manzon shi, mun bi Qur'anin mu, ba jahilai bane mu. Dan duk mutumin da yake da musulunci, duk ilimin ka musulmi ya hika, tunda ya san Allah, ya san inda ya sa kanshi. Dan kai ilimin ka ka kare kana da Allah biyu, ko kana Allah yana da aihuwa, ko kana Allah yana kana kokonto, mu kallon ka muke kawai a jahilin duniya da lahira. Zancen wannan na Premier Minister, in suna so su bar shi a yawo, da duk mutumin da mu muka kora, Nijar ta kora, su bar su a yawo. Mu magabatan mu masu daraja, magabatan mu da suke yi dan Allah, mun gaya musu ban ma son yawo. Kuma duk abin da yawo za ta mana na takunkumi da sauransu su yi, muna gaya wa Allah, Allah zai ka mana sauƙi. Bai ka mana ba, mu mun gode ya Allah. Alhamdulillahi ala kulli hali. Mun gode ya Allah da kowane hali da muke ciki, Allah bai takura mu ba. Duk ƙaryar da suke a BBC da saura muna jin su. Ban wuta, ban ruwa, ban mina san Najeriya. Wallahi a yau haka mun ɗan Najeriya wuta. Ban ma son komi nasu, ban ma son komi na yawo, su bar mu Allah ya bamu. Dan da Allah ya san abin da ya ajiye a Nijar. Kuma kar su yarda da su daga wani sun koruwa sun koruwa su saki jikinsu da su. Ban ma su, ban ma yarda da su. A je can a yi gaba, a yi ta yawon ta biɗiɗi. Kamar mace ce ta bar gida tana yawo ta biɗiɗi, to su je su yi ta biɗiɗin su, su je su bi iska, haka suka so haka za su ka samu. Allah bai taɓa zalunta bawa ba, sai dai bawa ya zalunci kanshi. Sun zalunci kansu da kansu, su je su yi ta yi. Ƙawa, barka da safiya, da fatan kin tashi lahiya, ya gajiya? Na ji ki jiya kina magana addu'o'i. Mun tafi Kano ne na agaji, ina hanya na ɗan kunna. Kin san abin ya zame mana kamar jinin jiki, ni mun ɗan saurare ki muke jin daɗi. Na ji ki da addu'o'i da kike ta godiya ana miki, to Allah ya yarda, Allah ya karɓa, Allah ya saka mana juna da alheri, amin summa amin. Wani 'yan alliance ɗin nan namu, wannan shugabanni namu masu daraja, wannan shugabanni namu da suka fito da zuciya mai kyau, ai komi da abin da aka yi gaugawa in ji Allah aikin shaiɗan ne, abin da aka yi shi a sannu aikin Allah ne. Su yi haƙuri yanzu daga wannan mutum ukun da suka yi alliance, duk wanda ya zo ma a ce mishi ba yanzu ba, sai hankali ya kwanta.
A yanzu dai kowa bayya cikin alliance, a bar wannan mutanen uku alliance ɗinsu ta kama ta yi gumi sosai, ta yi avance ta tahi tukwana wasu su zo daga baya. Yanzu dai kal a yi alliance da kowa har duniya ta yi sauƙi. Addu'o'inmu da muke Allah ya karɓa mana.
Jamhuriyar Nijar dai tana ci gaba da samun ci gaba, kuma kazalika asirin munafukai na ci gaba da sake tonuwa. Ƙasar ta Rasha ta kafa jakadancinta a Burkina Faso, wanda tuni dai dangantaka da kuma alaƙa game da mu'amala yake ƙara ƙarfi tsakanin ƙasar ta Burkina Faso da kuma jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar ta Mali. Kazalika dai ƙasar ta Rasha ta shigo ciki tana ƙara mara musu baya da kuma ƙara jaddada musu ƙarfin gwiwa akan su ci gaba da gudanar da ayyukan da suke na tabbatar da doka da oda da zaman lafiya a ƙasar su da kuma neman 'yancin su, domin dama tabbas kamata ya tunda an riga da an ba su 'yanci, kamata ya su fara moran 'yanci. Duk wata ƙasa da aka ba ta 'yanci to kamata idan an zo ƙasar a ga alamu tabbas ta samu 'yanci da kuma ci gaba, ba wai a ce an ba ku 'yanci kuma a ga babu wani abin da kuke tsinana a kanku ba. Ƙasar ta Rasha dai ta kafa jakadancinta a ƙasar ta Burkina Faso, yayin da dangantaka ke ci gaba da ƙara ƙarfi tsakanin Rasha da kuma ƙasar ta Burkina Faso, wanda kuma ana sa ran nan da ba da jimawa ba ƙasar ta Rasha za ta fara gina makamashin nukiliya a jamhuriyar Nijar kamar yadda aka fara aikin tashar makamashin nukiliya a ƙasar ta Burkina Faso. Nijar da ƙasar ta Togo sun ƙulla wata yarjejeniya inda ake neman ƙara cimma wasu burika domin ciyar da ƙasar ta Nijar gaba da kuma sanin hanyoyin da za a bi domin kawo ƙarshen irin takunkuman da ƙungiyar ECOWAS ta kakkaɓa wa jamhuriyar Nijar. Da dai ƙungiyar ECOWAS har yanzu tana nan akan bakanta gurin ganin dole dole sai an dawo da Muhammadu Bazoum kan karagar mulki kafin ta janye takunkuman. Sai dai su kuma sojawan jamhuriyar Nijar sun ce cewa tabbas ba za su taɓa mai da mulki ga fararen hula ba, domin su suna bin maganganun 'yan ƙasa ne. Sun yi juyin mulki ba tare da shawartar 'yan ƙasa ba, amma kuma da aka yi juyin mulkin 'yan ƙasa da dama sun nuna suna goyon bayan juyin mulki a jamhuriyar Nijar. Don haka idan ana buƙatar a dawo da Muhammadu Bazoum to fa ya zama dole a shawarta da 'yan ƙasar al'ummar jamhuriyar Nijar. Idan suka ce cewa suna buƙatar mulkin fararen hula a ƙasar, to fa tabbas sojoji sun ce cewa za su ajiye mulki. Amma idan 'yan ƙasa sun ce cewa suna buƙatar mulkin sojawa ne, to fa tabbas za su ci gaba da mulkin su. Amma masu sauraro, ga wata 'yar tambaya: shin masu sauraro kuna buƙatar da a dawo da mulkin fararen hula a jamhuriyar Nijar? Ko kuma a'a kun fi so dai sojawa ƙarƙashin jagorancin Abdurrahman Tchiani su ci gaba da mulki a jamhuriyar Nijar ɗin? Sai dai mu so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin, musamman ma irin yadda ECOWAS ke ci gaba da ƙara addaban al'umma da kuma takura wa jamhuriyar Nijar akan dole dole sai an dawo da mulkin fararen hula a jamhuriyar Nijar, wanda su kuma 'yan ƙasa da dama sun bayyana kan cewa su fa a Nijar fa sai Abdurrahman Tchiani, kuma kazalika Nijar sai soja, sannan kuma ba sa ƙaunar mu'amala da ƙasar ta Faransa, amma kuma suna son mu'amala da ƙasar ta Rasha domin ciyar da ƙasar nasu gaba da kuma tabbatar da ingancin tsaro a jamhuriyar Nijar baki ɗaya.